Ci gaba da baku tarihin jihar Kano da muke yi ɗaya bayan ɗaya. A wannan karan za mu baku tarihin wato ƙofa ta 12. Wato ƙofa ta 12 ita ce ƙofar Kadaɓa. Ƙofar Kadaɓa dai an yi ta ne a wancan lokacin ita ma tun shekara ta 1112, bayan da Usman Gijimasu ya fara yin ƙofofin ɗaya bayan ɗaya. Bayan ƙofar wato Barbushe, wato ƙofar Bai kenan, an ci gaba da ginin ganuwa, ya ci gaba, ya miƙa, ya yiwo ta daidai ginin, ya yi daidai gidan Ciroma daga gabas, don a nan ne aka yi wani wato kududdufi, wanda a nan kududdufin nan ce magangarar da gwalalo wato yake wucewa na ruwa kenan, da kuma wato gwalalan wato ramin da ake haƙawa na wato ita wannan badala. Don haka inda aka rinƙa tahowa gini wato ya miƙa ya yiwo arewa wato da gari, inda ya biyo ta Jar Ƙasa ya yi arewa har ya iso magangara, nan ne Makaman Kano wato Yusa, inda ya tsaya ya shata layi ya kuma nuna daidai inda za a fitar da soro da ƙofar gari. Dama haka yake, idan ya tsaya sai a fitar da soro da ƙofar gari, sai ya nuna inda za a yi komai, inda su kuma ma'aikata za su kama aiki a yi ta tayi ana ta tayi sai an gama wato yin wannan ganuwar, an fidda wato ƙofar gari, sai kuma a aikawa wato Sarki Usman Gijimasu ɗan Warisi, sai ya zo sai ya buɗe wannan ƙofa. To a irin wannan buɗe ƙofar ne ya zo ya duba ya gani, sai ya ce to wannan ƙofa za a sa mata wato ƙofar Kadaɓa. Wato ita dai Kadaɓa, idan kuna biye da mu za ku ga cewar ita ce matar Barbushe a wancan lokacin. Don haka wato babanta shine Kwakwaci, shi wato Kwakwaci kuma Ba'agale ne. Don haka sai ya aura Barbushe ita sabida irin wato dangantakarsu, inda kuma suke ta haihuwa. Don haka shi kuma Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda, don kar a manta da wato Barbushe, ya yi ƙofar Bai, wato ƙofar Barbushe, sannan kuma aka zo aka yi wato ƙofar Kadaɓa. Ku yi mana liking, ku yi mana sharing, don sabida wasu ma su gani su ji tarihin Malam Bahaushe tun daga farko. Fatan alkhairi.